Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha ta ta Al'amin Sokoto TV da gidanmu Arewa. Barka kuwa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da mukan tattauna akan muhimman abubuwa kuma mai sharhi, mai fashin baki. Haka zalika muna yin da hasashe akan wasanni masu zuwa da kuma fashin baki akan waɗanda suka gabata. Kamar kowane lokaci, ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muke gabatar da wannan sharhi tare da shi. A Shamsu, mune maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na wannan tasha. Na ce masu kallonmu ya hada da masoya da masu akasin haka. To kowa da kowa muna masa fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Amma ga gaisuwa ta musamman ga Alhaji Nafi Dogon Dila na Gusau wanda ke tallafawa, ko in ce shi ma yanzu ke ɗaukar nauyin wannan shiri kacokan.
mai lafiya ya
Alhaji Nafi Dogon Dila matashi Gusau, Ubangiji Allah ya taimaka. Haka zalika har yanzu masu buƙatar memory namu da kuma what do you call it, flash da kuma CD na wasanni da kuma waƙoƙi na gargajiya tun daga lokacin ana ci zuwa yau, da kuma na ɓangaren mawaƙan gargajiya tun daga su Narambaɗa har zuwa ƙasa, duka muna da wannan waƙoƙin nasu. To Shamsu, an ce rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta yi kunya.
Kunya sosai.
Eh, kuma an bi ta daga daga na ƙurya sai ya sha kashi.
Kashi zahiri.
An yi hasashe, an yi abubuwa na kowa ya faɗi ra'ayin shi kan dambe wanda aka buga tsakanin Ɗan Ali da Garkuwar Cindo.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Kowa ya faɗi ra'ayin shi, ƙarshe dai kuma an zo an buga wasa, duk duniya ta ga wasa yadda ta kaya. Sarki Garkuwar Cindo ya kashe Ɗan Alin Ɗan Shago a nan cikin garin Sokoto a damben da aka buga jiya 16 ga watan 6 shekara ta 2025 a gidan damben Tambuwal Ɗan Sokoto. Wasu sun yi hasashe ya zo daidai, wasu sun ji bai zo daidai ba.
Ya zo da saɓanin haka.
Me wani hasashe ka yi, sannan hasashen ka ya cika?
Eh to, gaskiya hasashen da na yi na kai tsaye, hasashe na bai cika ba. Saboda a ni na yi hasashen cewa insha Allah Dan Aliyu zai doke shi ko kuma su canja duba da cewa su 'yan wasa ne waɗanda kowa ya san kowa. Kowa ya buge kowa. To amma me ko da yaushe in kan bayanin cewa amma dun fa wani ya buge wani. Kakkai mamaki ya kai.
Ba abin mamaki ba ne ka faɗi wannan.
A cikin da ya gabata kamar na ɗaya bayanin ma cewa lalle yadda nake tunanin cewa Garkuwar Cindo ɗin ya yi sanyi da sauransu, wallahi yanzu Garkuwar Cindo madambaci ne.
Ka faɗi wannan.
To amma damben jiya, ai haƙuri, ni kawai kan duro na ɗauki wannan damben. Ban ɗauke shi waye cewa wai an yi dambe an yi kisa ba, ni kamar duro na ɗauke shi.
In ka faɗi wannan, kamar mutane suna nuna kama kana nuna wata adawa ce ƙarara ko kuma kana nuna ƙiyayya ga Bangaranci.
Bangaranci ba. Eh, sosai sosai. To abin da yasa na ce haka nan, in don kisa, tabbas wallahi Garkuwar Cindo ya bige Dan Aliyu.
Haka ne. To misa an yi kisa kuma ka ɗauki dambe duro?
Ni ban taɓa ganin an yi dambe first round, turmin farko, ai minti 10 ba.
Minti 10?
Minti 10 turmi guda. Ni abin ya ɗaure min kai, ce to wannan dambe na gasa yake. Aka zo turmi na biyu aka yi minti 5.
An kai minti 5.
Bayan kuma an sharda cewa a minti uku uku ne.
Eh, to in
To sai abin yake bani kuma sai aka zo sai aka yi turmi uku. Shi mai gidan damben sai ba ka'idar da ake buƙata. An yi turmi uku ba buƙata, sai ce to damben nan ya kamata ya kwana. A ka'ida in an yi turmi uku cewa za a yi dambe kwana.
Shi mai gidan dambe ya riga ya ba da oke cewa ya dakatar da damben ya kwana.
Ya ce damben nan tun da ba a yi kisa ba yanzu, damben nan ya kwana. To sai shi Dan Aliyu ya fara nuna cewa bai yadda ba, ya yi son a zuwa ida shi nan. Garkuwar Cindo bai tsoron yaƙi.
Bai tsoron dambe.
Bai tsoron haɗuwa. Garkuwar Cindo abokin damben shi ne, ya ce a ci gaba. Aka zo aka ci gaba da damben nan, wannan abin yanzu ya kasance. To abin da ke nuna ma ba dambe ne na gasan mota ba ko kuma a dambe ne na gasa kamar A ce wani abu aka aza za a ci shi.
Eh, na mutane da yawa, eh.
Eh, wanda za a ce an yi mai wannan abin, a'a, an yi turmi uku ba kisa, sai mun yi kaza. Dambe na kuɗi mostly dama an yi turmi uku, wani idan sun biya 'yan kallo dan mai yaron matu, sai a ce to ai ba sai an kuma ba saboda an biya.
Gaskiya.
Idan an ga damben bai wani abin nan ba, sai a ce an kwan, saboda ka kamar damben jiya ka kowa tsantseni yake, kowa ya san kowa.
Kowa taka tsantsan ya kai da wani.
Kaga damben ba wani gaba ɗaya ma ba a yi dambe ba sai wannan lokacin da aka ce ya ida bayan duhu ya fara saukowa, lokacin kawai aka yi dambe. Sannan Garkuwar Cindo ƙwararren ɗan dambe ne, ɗan Aliyu ƙwararren ɗan dambe ne. Abin da ya ɗaure min kai shine, kai ɗan Aliyu ka tura mutum zuwa bayan ilijan, ka kai hannu, kana ne in ka same shi can yana can bayan fili ya ba da, kana ne ka bige shi. Abin ya ɗaure min kai.
Amma ga Yadda bidiyon da muka ɗauka kuma ya nuna cewa fa ko da ya buge dan Aliyu, kafa shi guda tana cikin gidan Eh.
Tana shi Garkuwar Cindo ba? Eh, dawowa ne yayi ai shi dan Aliyu tura shi yayi, shi kuma sai ya dawo. Aka zo aka jeho tare. Garkuwar Cindo in ya buge shi kisa ne.
Kisa ne.
Amma shi inda Garkuwar Cindo bai dawo ba, in ya buge Garkuwar Cindo inda Garkuwar Cindo yake ba kisa ne ba.
Can inda ya so ya buge shi bayan hili.
Inda ce So ya buge shi can bayan hili, ai da an tsallake wannan buhu din ba a cikin gidan hilin dambe. To sai Allah ya ba Garkuwar Cindo sa'a, ƙwararre ne, madambaci ne. Ko munafiki ya san da wannan, ya ɗauke shi, ya yi mai mummunan kisan da kowa bai taɓa tunanin ma cewa za a irin wannan kisan ba.
Sai da an Gaskiya ga yadda dambe ya nuna na yadda aka taka tsantsan da sauransu.
Wallahi ba taɓa tunani don Mai yawa na yi tunanin irin dambe ne wannan yanzu kila a dafa a tashi ne. To sai ya zama da cewa an yi kisa, dan Ali ya faɗi kafa sama, sai da aka zo aka tadda shi ana kana kan jan shi. Sai na ce subhanallahi, yaƙi ya ɓaci.
Yaƙi ya ɓaci, wannan haka yake.
To kuma ni da ma gaskiya ban yi mamaki ba, saboda Garkuwar Cindo ya san ɗan Aliyu, ɗan Aliyu ya san Garkuwar Cindo.
Sannan duk wanda Garkuwar Cindo ya kashe ba a mamaki.
Ba a mamaki ya kai a Allah na tuba, in banda ma yanayi ya canza yanzu, ai wanda duk zai dambe ma da Garkuwar Cindo shi ya kai tausayan ma.
buge
Ai in ka yi dambe da Garkuwar Cindo za a ce maka yi ƙoƙari ma. Duk da dai na zo na samu wasu maganganu, wai na yi rantsuwa, wai na ce wai wallahi tallahi, wai ko dai a buge Garkuwar Cindo ko kuma ya duro. Aka yi ta kira na ga waya je bayan dan mai ana yin magana. Ina shiga group din Sokoto Alamin TV, don ina cikin group ɗin, kawai sai na ji wani bakauye ya tado magana, ai sai ka je ka hidda kono, ai sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Kuma ni abin da ya ban mamaki, sai na ji wani yana bayanin cewa ai kamar ma wai wa bawan Allah nan gidansu gida ne na ilimi, ya fito ne daga babban gida, gida ne na ilimi. To akwai wani abokina ya tabbatar min lalle lalle wallahi bawan Allah nan da kaje yana maganan nan, yace min ban zan gaya ma sunan shi ba, yace min, yace wallahi amma dan gidan manyan malamai ne. To gaskiya dan gidan malamai ne, don an gaya min inda ya fito, amma dai shi bai da ilimi wallahi. In kuma yana da ilimi, bai yi amfani da ilimin shi ba.
Me yasa?
Kuma ba ƙauye ne. Duk ya yanko bidiyo na ya aza inda nake magana, abin da nace, wallahi ina kyautata zaton in dai ba a tashi ba a buge Garkuwar Cindo ba a yi duro. To amma shi inda ya bani mamaki da cewa a ƙiyayya ce ko kuma hauka shine wai farkon shirin bayanin da nake cewa an kira ni ana ce min wani halan wai tsahi kake, mun ga duk hasashen damben da kai sai yana zuwa haka. Har nake mai da raddi, ni ce ba haka ba ne ba. Ni ce ban ji daɗi ba matsayinka na musulmi ka kira ni ka ce min ko tsahi aka yi. Dalilin mi? Ka san na yi bayani, ni ce dalilin mi saboda shi Allah bai iya komi, dole sai matsahi ke yi. Har ni kawo in ma matsahi ne, wa ya halicci matsahi?
Allah ya halicce shi.
Shi ko tsahin idan aka yi da izinin wa ke yake?
Allah subhanahu.
To me yasa ba mutum bai fara kawo Allah kafin ya kawo tsahi?
Kafin ka yi duba ma hasashen da ka yi kashin hida magana ta tauhidi cewa duk abin da ya faru Allah ke kawo shi.
Ai, na yi wannan bayanin. Na hida ta akan tauhidi Allah ke kawo shi.
Wannan
Wannan lamari na wasa hasashe ne kawai zan yi. Sannan ni ban san wani irin marhin gona mutum ne ba da zai ce wai na rantse. Kuma bidiyon da ya yanka ya azani shi yake abin da ke ɗore min kai. Gashi kowa ya jiya. To a je ina jin magana a cikin dandalin, sai na ce to bari in kama kaina. Ai wanda Allah ke yin faɗa bai faɗa. Saboda na samu mutane sun yi mai ca kafin in yi magana an mai dan mai da raddi.
Haka ne.
To me zan ce?
Babu abin da zaka ce.
Ai idan Allah subhanahu wataala ya wanke ka akan abu, to babu buƙatar ma sai ka zo kai.
Gaskiya ne.
To ni ina son mutane su fahimci ni ban rantsuwa in ce ga abin da za a yi. Garkuwar Cindo ba makina ni cikin ƙungiyar da dambe nake da jihar Sokoto. Ba makina ne, bayan tashi da gidan damben nan jimina tare da Garkuwar Cindo.
Kwarai da gaske.
To da haka ni Ya gani.
Kuma ya ga bidiyon da kai hasashe. Kuma ya san cewa bancin kai mutane da dama sun yi irin wannan hasashe, kuma gashi tare da su muna yana gaisa da su.
Sun yi wannan. Sosai. Bai da ma aka zo din, ma aka zo din sai da har wasa muke da shi masa aika za aika. An ce sai an buge maka da sauransu. Wasa, amma wai a wai kawai mutum ka zo wai ka ce wai sai na je na yi kafara. Wai na rantse. Kuma kai yanko bidiyo ka aza a bidiyon, gashi kowa na ji ina cewa ina kyauta zato. Sannan farkon hirar nan ma sai da ce da tauhidin cewa bai kamata fa mutum ya ɗauko wani abu ba, babu abin da ke amfani ke da wani iko sai abin da Allah ya tsara.
Shamsu, bari mu shiga kan maganganun da ke ta yawo yanzu bayan shi wannan dambe an riga an yi dambe Dan Ali da shi da Garkuwar Cindo, dambe ya ƙare. Dan Ali ya ce a bashi fansa. 'Yan kallo sun ce Musa ya ba da fansa. Wasu 'yan kallon sun ce a'a, a kawo Autan Mamman sai an ciki. A wannan lokaci me ya kamata a wa 'yan kallo?
To.
A ba Dan Ali fansa, Autan Mamman ya zo ya ba su yi cikon dambinsu na uku, ko kuma a'a, Musa ya ba da wannan fansar da ya buge Garkuwar Cindo?
To, farko dai idan shi Garkuwar Cindo, a nawa tunanin kila idan dai har zai so Musa ya bashi fansa, to shi ma sai ya ba Dan Aliyu fansa shi ma.
To amma Musa ya fara yin kisa, in gaskiya ne kila Musa ya kamata ya fara ba da fansa ko Dan Ali?
Whatever, ai yanzu idan ka duba Musa bai Sokoto.
Musa bai so.
Ya dan je ya dawo.
Gaskiya ne.
Amma presently yanzu Dan Aliyu na nan, shi Garkuwar Cindo yana nan.
Gaskiya ne.
Damben kuma da Autan Mamman, ni na san da cewa mahi yawan mutane sun yi buƙata a zo a yi damben. Sun yi buƙata a yi damben. Amma me su kuma 'yan Jamus suna da ra'ayin cewa ganin yadda kisan ya zo, su sun yi buƙata a dawo a yi damben saboda kamar sun yarda da gwaninsu. Kuma sun fahimci yanayin dambe baya da bai kasancewa ne damben an karya ka'ida, kuma karya ka'idan nan sun san shi ainihin nasu jarumi shi ya fara zuwa da maganar dai.
Shi ya fara karya ka'idar.
Shi ya fara karya ka'idar cewa a'a, sai an ida shi yanzu.
sai an dawo.
To gaskiya zan gaya ma, idan za ka tambayi mutum 1000, in sha Allahu 990 za su gaya masu yin son Autan Mamman ya zo ya dambe yanzu bisa ga su ce wai ko kuma Musa ya zo ya ba da fansa. Ka san me yasa? Musa a cikin wannan gidan, duk wani gagararre wanda ake gani gashi, Musa shi ya yi maganin shi. Saboda me yasa ka ji na ce haka? Dani ya zo ya buge Autan Mamman, Musa ya zo ya buge Dani.
Daya.
Shagon Auren Tunga da koɗa shi da ake duk dambe babu dokta kamar Shagon Auren Tunga.
Eh, ƙwarai da gaske.
Musa ya zo ya buge Shagon Auren Tunga.
Biyu.
Ana kwatsam Shagon Jango ya zo yana kashe-kashen shi.
Daga Lagos.
Daga Lagos.
Haka ne.
Musa ya zo, zuwan da Musa ya ba da Shagon Jango Musa ya zo dambe ba, ba a zo da Musa ne ya dambe da Shagon Jango ba, an zo da Musa ne ya dambe da Yahan Tarasa. Aka zo Yahayan Tarasa ya daga da cewa zai je ya dawo. Mai gidan dambe ga damben nan na sallah ne, ya kamata a ce an yi wani dambe mai kyau. Sai ya ɗauki magana akan cewa to ina ji ma yake cewa bari an haɗa wani bala'i. Da ya ce haka nan sai kawai ya kira, ya jawo hannun Musa, ya kira Musa aka je. Da ya kira Musa aka zo, sai ya ce ya sa mai dango da dambe da shi da Shagon Jango. Sai Musa ya ce zai yi. Ba zan manta ba, sai shi mai gidan dambe yake tambayar Shagon Jango, za ka yi? Ya ce a zan yi mana.
Tunda ya
ai ya buge masu gidaje na, ni ma zan yi. Aka sa damben nan. Shagon Jango lokacin kamar wuta yake nan Sokoto ya zo.
Gaskiya ne.
Kuma kowa ya san ya kai saboda akwai abu kashe-kashen da ya da sauransu dai da irin jaruntaka. Wata nan zai gama dambe maka ga ya gama wannan dambe je wani zai je ya kamo ya sake yi. Aka zo Musa ba tsara shi ne ba a dambe, kowa ya sani. Alƙanan Bello ma ba tsara Shagon Jango ba ne ba, yana girmama shi, balantana Musa 'yan Alƙanan Bello ne. Amma da haka Musan Alƙanan Bello ya mai kisa biyu.
Gaskiya ne.
Kisan da ya mai na farko, duk inda ake kisa ake kira kisa ya kai kisa. Aka zo Dogon Dogo jera mai kisa biyu. Musa bai yi ƙasa a gwiwa ba. Aka sake zuwa, ya zo ya buge Dogon Dogo sai da ya sauka helicopter. Ana haka Aka zo aka kira Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo, na ji hirar da aka yi da shi, har yake cewa shi bai ma yarda ma Musa ɗan dambe ba ne ma ake yi. Musa ya zo ya buga Garkuwar Cindo. To da yamin wani ɗan wasa ne yanzu Jamus za su iya sa ran cewa zai iya musu wani abu wanda ya wuce Musa. To in dai har Jamus na jihar Sokoto da na duniya za su so a ba da wata fansa, ina ga sai sun yi buƙatar Musa ya zo ya da Garkuwar Cindo.
Ya zo ya sake ba da
Ya sake ba da fansar. Saboda me? Saboda Garkuwar Cindo ba dan Aliyu. Don wannan bayanin da ka ji na yi, dan Aliyu Sakkwata ba su san shi ba.
Ba su san shi ba.
Idan ya da a ce ya bige Garkuwar Cindo jiya, da lokacin ne Sakkwata za su san shi.
Shi ma dokakar tashi ta Sokoto.
Ta Sokoto za ta zo, amma an bige shi, Sakkwata ba su san shi ba. Musa suka sani.
To, Shamsu, kafin mu hita wanga kadami mu shiga kan maganar da za mu yi ta gaba. Akwai saƙonni na kira da wasu ƙalubale a gagen wanda an kai kanka. Da kake cewa Sokoto ita ce jami'ar dambe. Sai ga mutane na comment suna kira ga waya cewa babu inda ake saba dokar dambe yanzu kamar Sokoto. Hawa nake misali cewa ga damben gasa ba su taɓa ganin inda an kai caka ta yi minti 10 ko ta yi minti 5 ba in ba Sokoto ba. Da gaske ku kai dai kana cikin ƙungiya, kuma kana ɗaya daga cikin 'yan jarida kuma masu ɗauka na cikin gidan, kuma kana ɗaya daga cikin masu sharhin dambe da ya shahi Sokoto da kuma duniya baki ɗaya. Bisa ga tsakanin da Allah, da gaske Sokoto kuna karya dokar dambe? Musamman jiya abin da ya faru, kun karya dokar dambe?
Kafin ma a yi wata magana, yanzu ni da kaina ai kaji ma na kare da magana, mun karya dokar dambe. Ban taɓa sanin damben da aka yi Najeriya ba dai za a ce wai turmi ɗaya an yi minti 10, ban taɓa gani ba. Gaskiya ban taɓa gani ba.
Mai gidan dambe ya kawo hujja cewa wai ba su buga ba ne. Ga ka'idar damben gasa, in ba a buga ba ana kai shi har minti 10. Ko bakin minti 3 nan su ne ake
Bakin minti 3 ne, sai in shi tsarin shi ne shi ya bara haka. Bakin minti 3 ne. Kuma ko shi dan ai kaga shi alƙalin wasa da aka yi minti 3 ya zo ya raba. Sai shi mai gidan dambe ya ce a bar su, ai ba wanda ya bige wani, mi za a je a yi? Aka zo aka yi minti 10 din. To gaskiya wannan din ni ya abin ya daure min kai, ban ji daɗin shi ba gaskiya. Saboda ni, saboda yanzu gaskiya completely a Sokoto ana da hujjoji da za a yi challenge ɗinmu na cewa jami'ar da nake cewa jami'a ai gashi gaskiya ana da hujjojin da za a yi challenge ɗinmu, kamar musamman ma da wannan damben na jiya. Saboda ba bayan wannan mintocin da aka karya, mai gidan dambe ya zo ya ce a bar damben nan ya kwana, aka sake karya wata ka'ida kuma.
Su 'yan damben sun ka bin ka'idar
ka'idar da shi mai gidan dambe ya yi bi, sannan kuma sai aka bi su, kuma sai aka yi haka ɗin kuma. Wanda shi alƙalin wasa ya tara wasa, misali mai gidan dambe shi ya sa kuɗin shi, ya ce abu wasa sai gobe, amma aka zo aka karya ka'idar. To gaskiya wannan yana da gaskiya ya sa jikina ya sanyi ga cika bakin da nake da bubuɗa na cewa ai mu ne jami'a, mu ne jami'a. Gaskiya ba babu ƙarya, ita gaskiya in ta zo, gaskiya wani abu ne ya kashe min jiki.
To, akwai wasu dambe da ake so a haɗa don burge 'yan kallo, musamman shi mai gidan damben ya ce shi kwansan ɗin shi ko yaushe buƙatar 'yan kallo ta biya. Shi ko yaushe yana yin wasan ne don biyan buƙatar 'yan kallo.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya ɗauko wasu dambe guda uku, dambe ya sake sa ma wani matashi na Jamus. Kamar yadda ake cewa Garkuwar Cindo ya yi sanyi, yake son ya tabbatar ma duniya cewa bai sanyi ba. Haka zalika yake son ya tabbatar da cewa tashen da ake cewa Alasan yayi, da kuma maganar da wani makiɗi ya yi cewa ga waɗanda shi Alasan ɗin ya kamata ya buge bai buge ba, ya ce ya sa mai dambe Sakkwato a hita ta ƙare.
Na'am.
Damben farko ya sa shi da shi da Shagon Jango.
Na'am sosai.
Ya sake sa dambe da Alasan da Dogon Dogo. Haka zalika Alasan da Bahagon Zayanu. Ya ce zai yi tunanin mutum na hudun wanda duk duniya ta yi cata ce Bahagon Mai Takwasara ne, ba sai ya yi tunanin wane ne ba. Bahagon Mai Takwasara ya kamata ya zama na huɗu, saboda shi shine ake lisafawa cikin waɗanda Alasan ɗin bai buge ba. Ya kake ganin wannan yunkurin na mai gidan dambe? Wagga gaddama ya kamata a raba ta a haka, ko kuma ya kamata a ce misali ba su hudun ya hada mai ba, ya kamata ya hada da wani bakude, ko kuma timing din da ya sa damben haka nan din yayi?
Hakanan din yayi.
Saboda idan ka zo nan, idan ana magana gidan damben Sokoto, idan dai ana magana manya-manyan kudu waɗanda za a ce gashi sun zo sun yi wani kacibus, gaskiya yanzu kaga babu shi. Ba ma kuma a nan gidan damben Sokoto ba. Irin wayannan 'yan wasan da ke ga Gurma da masu zahi ɗin nan, Dogon Dogo, Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Zayyanu, Gurma da ba su da su gaskiya. Don yanzu kudu daidai gwargwado suna da 'yan dambe, amma yanzu babu ɗan damben kudu guda da za ka je gashi ai ya zo, ai akan shi kowa ya zo ya ca, ai gashi nan ya zo, ai shi ake son gani, ai ji ake. Babu, ai haƙuri, wallahi babu shi. Na buga dambe a kudu, na buga ma dambe dan lokacin da na yi ɗan ƙanƙanin lokacin da na yi na buga damben.
A kudu?
Ba zan soki kudu, amma babu shi gaskiya yanzu.
Yanzu kudu ba su da wani ɗan dambe da ake aza shi kan wanga Dogon Dogo da Bahagon Zayyanu da Bahagon Mai Takwasara da kuma Shagon Jango.
Wanda za ka iya kwatanta shi da Dogon Dogo. Bahagon Mai Takwasara. Shagon Jango, ba su da su.
Ba su da su.
Babu, babu. Ai ita gaskiya guda ce, wallahi babu. Amma su Gurma da still har yanzu bancin waɗannan suna iya ɗauko su kawo.
Bancin waɗanga suna iya ɗauko wasu. Misali?
Bahagon Alkan Salamana.
Babba.
Babba. Dogon Bahagon Zayyanu.
Dogon Bahagon Zayyanu.
To kaga ai ko nan na tsaya an ƙariya.
Dogon Sarka.
Dogon Sarka.
Eh, irin sabon gundumi haka.
Sosai, ba sabon gundumi.
Ga Dogon Isa.
Ga, thank you, ka tunar da ni ma. To ka gani.
Haka ne.
Ko bayan wayannan kuma zan sai akwai wasu kwara huɗu kuma suna iya shigowa.
To, misali.
Kaga gaskiya da na
Eh, waɗanda za ka kawo bancin waɗanga hudun da an ka kawo.
Wayanda za su sai ai suna da yawa, tunda akwai sa da su mai ƙarfin sojan kyallu.
Akwai mai ƙarfin sojan kyallu, wannan gaskiya ne.
To akwai wani yaro da na gani wanda ake kira Dogo, Dogon ko Ezid ko Dogon Idi.
Dogon Idi, Dogon Shagon Idi.
Wanda ke dambe da Junior Ramadan ɗin nan. Shine haba Junior Ramadan ya buge shi nan kwanan baya. Akwai wani yaro da ake ce ma Autan Riza da na gani yanzu. Ka san shi dai.
Kwarai da gaske.
Ga Bahagon Umaru yana cikin gidan. Bahagon Umaru yana nan. Sannan ina ya ɗauko Muhammadu ma in sanya ma ciki.
Shagon nan a shi fa.
Shagon ɗan Ashibi, la haula wala quwwata, kai abin da yawa ma ya mutuwa ta shiga kasuwa.
To auta yadda yana cikin su.
Auta na ciki.
Gaskiya ne.
To kaga ke wallahi ko yanzu aka sai an samu ƙara samun kwara 10.
Akwai autan na Aisha.
Akwai autan na Aisha. Sosai. Ka gani akwai su, amma wallahi kudu ba su da su.
Haka ne.
Ba su da su, kuma ni ina faɗi ne kai tsaye. Kudu ba su da su. Baka wallahi baka iya kawo min biyar.
Ga Sha'aban, ga Dogon Sisko, eh, ga da yake Zazube da lahiya, ga Yar Mage in shan su dini.
Tun tambaye ka.
Eh.
Yar Mage bai zo Sokoto ba?
Ya zo.
A ba da jimawa ba sun yi dambe da Alasan. Kaga ɗaukewa da Alasan ya mai.
Wannan gaskiya ne.
To shi idan aka ce za a haɗa wannan damben Sokoto, shi zai kawo yan kallo?
Gaskiya ne.
Wallahi ba zai kawo yan kallo ba.
Akwai Malam Buhari Muhammad, wanda shi na riƙe sunan shi, wanda yake yawan tambaya kafin mu dawo kan shi magana dambe na, yake ce me yasa ƙungiyar dambe ta Sakkwato ba ta ɗauko Bahagon Ali Kansila babba ya zo ya yi dambe?
Ba ƙungiyar damben Sokoto ba.
Ya yi min wannan tambaya ta hiso biyar.
Ba ni ma na gan shi a nan gidanmu Arewa, ina ganin comment so da yawa. Wani kaga yana cewa don Allah aka kawo shi nan. Ba ƙungiyar gidan damben Sokoto ke ba ta son kawo shi ba. Shi Bahagon Alkansila ne.
Shi ne bai son zuwa.
Shi ne bai son zuwa. Saboda idan ba za ka manta ba, Bahagon Alkansila, duk wanda ya san shi, wuraren da Bahagon Alkansila yake zuwa ya dambe kaɗan ne. Amma dai uwa uba dai gida ne shine Katsina.
Katsina ya wuri kwanan Mariga.
Yana zuwa Maraba. Yana zuwa Maraba. Amma ba sosai ba.
Bai ya Bai ma zuwa Maraba yanzu.
To ya wuri kwanan Mariga.
Eh, Sai Katsina.
wurin damben shi ne. Sai Katsina. Katsina ita gida ce. To bayan nan bai zuwa ko ina. An yi iya ƙoƙari mahi yawan lokuta na azo din da shi. Amma ina.
Gaskiya ne.
Akwai yan dambe waɗanda ake kawo waɗanda kamar tsaran shi ne haka, kamar abin da ya shaye duk irin su Garko Kurma haka. To kaga duk suna zuwa sunan Sokoto.
Gaskiya ne.
Amma shi gaskiya ko wani movement bai taɓa yi ba na cewa zai zo. Ga su Buhari Shagon Yalo.
Lokacin da an ce To an ce lokacin da zai ma wuce Katsina nan ya kwana Sokoto.
Eh, to kaga akwai
In ji wani dai, amma duk ban da tabbaci kan magana.
Eh, to a'a, ni na sani. Amma to kaga kenan bai buƙatar Sokoto ne, wallahi. Bai buƙatar Sokoto. Ai akwai wayanda ke da yawa kamar Dogon Isa, duk ya zo sai na yi tunanin cewa zai zauna ne, zai zauna ne.
Haka Sakago.
A daina da Sakago sai in ga suna taucewa.
Gaskiya ne.
To su ƙara su ma sun tsaya sun ma ya dambe ɗaya.
Gaskiya ne.
Gwara su sun yi dambe. Amma shi Bahagon Alkansila ya sha ya biyo nan Sokoto din wallahi. Amma bai taɓa zuwa shi kawai duk inda yake rayuwa shi na Katsina. Katsina, Katsina.
Katsina.
Kwanan Mariga da sauransu.
Kafin mu shiga sharhi na shi wancan damben da shi mai gidan damben jihar Sokoto ya haɗa, ga babbar tambayar da zan maka. Shin wannan haɗi da an kai ma Alasan zai hita?
Zai hita insha Allah. Insha Allah. Insha Allah zai hita.
A wannan damben da an
Bi iznillahi, ko duro ba zai ba. In Allah ya yarda, ko canza ras ba za a yi ba.
A wannan damben da an sami.
Insha Allah sai ya bige duk wanda an ka jera ɗin nan.
Jama'a, duka duka na muka kawo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu shiga cikin gundari ko mu yi muku cikakken sharhi akan damben da aka samu Alasan da waɗannan mutanen guda uku.
To akwai wani dambe da aka sa jiya, ina kamar muna wurin fito, amma ban samu tabbacin shi ba. Amma dai idan mutane ina son su zo da niyyar kallon wannan damben.
Akwai shahararren dambe tsakanin Kosilaye da
Shagon Kosilaye da shi Shagon Jango ɗin nan.
Haka zalika gobe kuma Shagon Kosilayen zai yi da Bahagon Umaru, zai juyo kuma ɓangaren Jamus akwai damben shi da Musa Ali Kanan Bello da kuma kaddarar Autan Ɗanbunza.
Autan Ɗanbunza.
Saboda haka wannan damben an shirya shi ne don ku masu kallo, domin nishaɗin ku na nesa da na kusa. Kuma da ƙarfe 6 ta yi, ku kama tashoshinmu da muke yada muku wannan dambe-dambe. Akwai Gidanmu Arewa, akwai 'Yan Mazan Jiya TV, akwai Jaruman Dambe TV, akwai Al'amin Sokoto TV, akwai Matasan Dambe TV, akwai BSK Dambe TV, akwai Shams Shagon Niga Dambe TV.
Su da zafin
Duka wannan suna yi muku iya ƙoƙarin ku su don su kawo muku
Saboda mu ku ne mu.
Eh, ku ne mu.
Ku muke buƙata.
Haka zalika a Shamsu, akwai abu mai muhimmanci da nummanci.
Ko yaushe abin da za ku yi, mu faranta
Ni Alamin Sokoto ina kira ga supporters na dambe na jihar Sokoto waɗanda sun kaji suna da baki da za su yi sharhi, da suke laɓewa su tura ƙalubale. Don Allah, idan akwai wanda zai iya zaunawa a riƙa yin wannan sharhin da shi, to ƙofa buɗe take, ku zo a yi sharhi da ku, musamman na ɓangaren Gurmaɗa. Shi Shamsu Shagon Niga ɗan Jamus ne, amma yana kwatantawa iya nashi ƙoƙari ya yi adalci. Saboda haka muna kira ga duk wanda ya ji zai iya zaunawa ya faɗi ra'ayin shi, ya yi sharhi, to don Allah wannan Ƙofa buɗe take, mutum ya zo, an ba shi dama.
Ƙofa buɗe take. Tunda wannan lokaci na ba lokacin da zaka ce ka aika wasiƙa ko ko ta waya ka kira za a iya yi.
ba wani abu Za a iya hira da kai.
Shine.
To saboda haka muna gayyata ko ba kude ko ba gurmaɗe ko ba jamushi, wanda yake ganin akwai buƙatar ya yi sharhi da gyare-gyare akan abubuwan da ake yi, so ƙofa buɗe take ga mutum ya zo, za mu ba shi dama yadda aka ba Shagon Niga dama, babu wani bambanci, za a ba shi dama shi ma ya yi cikakken sharhi akan dambe. Jama'a, mu huta lafiya.
Assalamu alaikum.